Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 23. Drawer shi ya buɗe, ya ciro wrappers ɗin 'yan dubu-dubu guda biyar, ya ɗauko kaki duk momi na biye da shi. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, abban su, abban su, please take to me. My husband, dan Allah kaji, korar Rahima za ka yi ne?" Fitowa falon yayi yana jan akwatin ba tare da ya tanka momi ba. Momi biye da shi suka yi hanyar fita daga falon, inda Saddiqa da ke gaban ɗaki suka tsaya suna kallon Rahima. Momi ta kwala ma Saddiqa a ruɗe ta ce, "Saddiqa, ku zo ku ga abin da babanku yake yi. Babanku ya haɗo kayan Rahima, akwatin koranta zai yi. Ina yake so ta je? Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Addu'a za mu mata, addu'a makamin mumini. Ka ɗauka Rahima ita ce jarabtar wannan family namu, and I show you babu abin da ya gagari Allah. Dan Allah mijina kar ka kora ta, instead ka maida ta gidan rehabilitation ɗin." Wurin ƙofa Abba yayi ba tare da maganganun momi sun shiga kanshi ba. Da sauri Siddiqa ta tare abban su, Zinatu ma haka, duk suna kuka don ba su taba ganin mahaifinsu yayi fushi haka ba. A hankali Siddiqa ta ce, "Abba, me kake yi ne? Ina zaka kai Rahima?" "It talk to me, Abba na." Cikin wani irin ƙunar rai ya kalli Siddiqa ya ce, "Tashi daga gabana." Yanda ya ma Siddiqa magana sai da gaban ta ya faɗi. Da sauri suka matsa min yayi wurin motar shi, ya buɗe boot, ya wurga jakan ciki, sannan ya rufe, ya koma gaba ya buɗe motar ya kunna dan sai warming, sannan ya dawo inda Rahima take tsugunne ta yi fitsari tana wasa da shi. Ya zo wajen hannunta ya kama ya fincike ta, ta miƙe tsaye ta ce, "Leave me Abba, bacci nake ji." Ko ta kanta bai ja ta ya wurga a bayan mota, sai da kanta ya buge mai da kofan ya rufe, ya koma gaba ya shiga ita da motar, gateman ya buɗe mai ya fita ba tare da ya lura da motar Shagali da ke gaban gidansu kaɗan ba. Wani irin fanfala uban gudu yake akan titi, ikon Allah ne kawai ke tafiya da shi. Sai da ya wuce zuba ta wajejen hanyar Suleja, ya tsaya a wani babban farm house ɗin shi, ya kashe motar ya fito ya shiga. Rahima na cikin motar tana yaren da bai ji. Shiga cikin gidan yayi, babban gidan gona ne ɗauke da bishiyoyi kala-kala, ana kiwon kifi da kaji masu kyau ciki. Da gate ya tsaya ya shiga, kwala ma wani mutumi da ke cikin ɗakin kaji kira cikin fushi, "Habu, Habu!" Da sauri wani ɗan mutumin da ke cikin ɗakin kaji yana duban su ya juyo, jin ana kiran shi. Ganin Abba ya sa ya fito da sauri ya ƙaraso gaban Abba ya tsugunna cike da girmamawa. Cikin Hausan shi da ba ta fita da kyau, ta fi kaman da Fulatanci, ce, "Barka da zuwa Alhaji." Cikin ƙunar rai Abba ya ce, "Habu, ka taɓa bani labarin garin ku da ka ce mini ƙauyen ƙayayyau ne, ko gwamnati bata san da ita ba ne?" Gyaɗa ma Abba kai Habu yayi, ya ce, "Ƙauyen mu asalin ƙauye ne a Rado, ba wuta ba ruwa ba waya, a rafi muke wanka mu yi wanki, a daji muke zuwa mu yi bahaya. Yawancin 'yan garin mu ba ma su san da akwai wani abu wai binni ba, wayanda kuma suka san da binnin tsoron zuwa suke yi, wai cinye mutane suke yi a nan binni. Ko ni ma wannan kaddaran nan ne ya fito da ni daga garin da har yau ban san akwai binni ba. Sannan mutanen binnin na da kirki." A hankali Abba ya ce, "Good, matarka na can ko da yaranka guda tare da ka faɗa min?" Da sauri ya gyaɗa mai kai ce, "Duk suna can, ta ƙi yadda ta dawo binni, wai tana so ko mutuwa ya kama ta ta mutu a inda aka yanke mata cibiya. Kuɗi albashina nakan raba biyu na kai mata rabi, tana sai da su gyaɗa da faffiya masara. Sannan babban ɗana Jauro mun saya mai shanu 25 yana kiwon su. Muna sayar da hura da nono a ƙauyen mu." Yadda kai Abba ya cike da gamsuwa da bayanin shi ya ce, "Habu, ka san me yasa nake maka tambaya kan garin ku yau?" Da sauri Habu ya girgiza kai. Abba ya ce, "Ka san shaye-shaye?" Da sauri Habu ya gyaɗa kai ya ce, "Na sani, ba giya. Ai tatil ai ta hauka ma a layi." Gyaɗa kai Abba ya cikin wani irin baƙin ciki ya ce, "To Habu, ya tana shaye-shaye, an kai ta wurin magani ta gudu. So nake ka zo ka shiga motar nan ka kai ni garin ku. Ina so mu ba matarka riƙon ƴata. Ina so na kai ta ƙauye inda ba za ta taɓa samun access to shaye-shaye ba ne, ba za ta ga inda za ta sayo abubuwan shaye-shaye ba. Don ko na mai da ta rehabilitation center za ta sake guduwa za ta yi, dan ta riga ta san hanyar guduwa. Ƙauyen ku ƙauyen ƙayayyau ne, kuma irin wajen nan nake so mata har sai ta yi wata ni shidan nan ta bar shaye-shayen, ta haƙura don kanta, sannan zan koma na ɗauko ta. Rahima need iron hand, tana buƙatar abu haka. By the time ta rayuwa irin wacce bata saba da ita, a hankali zai shige ta don kanta. Za ta gane gata ake mata a rehab da take samun gado ta kwana, ta samu shawa ta yi wanka. Lokacin da ta ga bata da wani option da ya rage, ta shiga rafi ta yi wanka, ko kuma ta sha ruwan rafi, ko kuma ta kwanta ta yi bacci akan gadon kara ko ƙasa, ta sha nono ta yi hamdala ta gode baki. Ta kwaɗayin shaye-shaye ta nemi inda za ta samu ta rasa. Da sauri Habu ya kalli Abba, gaban shi na faɗuwa duk ya ce, "To fa, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Garin ku akwai wani?" Da sauri Abba ya tare shi ya ce, "Zaka riƙe min ya ko ba za ka yi ba?"
Na nemi wani wajen Habu. Abba ya magana cikin ɓacin rai da sauri cikin kuma damuwa sosai Habu ya ce zan yi wallahi Alhaji, kai da kamun komai ka rufa min asiri, ka ban ci sha tufafi da abin kashewa. Na gagaran maka wannan, wallahi zan yi, wallahi. Kud rufo gidan mu tafi, ban san jin wata magana. Koma ya ciki da sauri ya ɗauko ki ya fito ya rufe gidan, sannan ya zo gaban mota Abba ya buɗe mai ya shigo, ya rufo ƙofa. Abba ya koma ya shiga mota yana kallon Rahima da ke hauka sosai. Awa 8 ya ɗauke su suka shiga garin Gombe. Habu na ta nuna mai hanyar ƙauyen su. Suka ɗau wani hanya wacce ita ce hanyar ƙauyen. Ƙauyen da yake su kusan awa 5 sannan suka kai wani daji. A hankali Habu ya ce dole za mu ajiye mota a nan Alhaji mu ƙarasa da kafa don babu hanyar motar kuma. Ƙauyen mu can bayan dajin nan ne. Sai sa ba ma a san da mu a Najeriya nan ba. Sakowa Abba yi ba tare da ya damu ba. Habu ma ya fito boot Abba ya buɗe ya ciro akwatinta ya ba mu Habu ya ce riƙe wannan. Akai Habu ya ɗaura sannan Abba ya buɗe baya ya jawo kafafun Rahima da ke narka uban bacci. Kuka ta hauyi cikin bacci ta ce sake ni, ko ta kanta Abba bai yi ba ya kulle mota ya riƙe hannunta gam ya wajen ta bacci take dan ta ki buɗe ido ɗin. Abba kawai take lu kamar za ta faɗi. Tsabagen ƙarfin mix ɗin da ta sha tafiya kawai suke har dare bata ji a ran shi ba. Sun yi tafiya kusan na awa 1 a ƙafa sannan Abba ya fara hango hasken hasken fitilu. Habu ya ce mun iso ga karkaran mu can, ga karkaran mu can. Ƙarasa suka yi duk da dare ne amma still abubuwan da Abba ke gani shine bukkoki kusan 50 ko 100 a zagaye. Bai ga gini ba sai ginin kara da su bukkoki. Sai gaishe gaishe Habu yake da ƴan ƙwararrun mutanen da ke wajen kafin ya ƙarasa can gaba wurin wasu bukka guda biyu da bishiya ke tsakanin su. Sallama ya kwaɗa, assalamu alaikum, mutan gidan na nan? Daga ciki aka amsa, muryan wani nake ji kamar mai gida. Dan dariya Habu yayi sai ga wata mata ta fito da ɗaurin zani a ƙugu, babu riga a jikinta sai wani yaro a goye da ta riƙe a can cikinta. An kitse na gefe na gefen gaban kanta guda biyu, jelar gashin har wajen ƙirjinta. Sai ga wata yarinya da za ta fi Rahama tsayi ita ma riƙe da fitila tana ɗagawa tana haska fuskokinsu. Ganin Habu ya sa matar da saka uban tsalle, nonon nan lilo da sauri ɗan ƙaramin yaron ya saki. Matar ta ce wayyo Allah na, mai gida ka dawo, mai dog fito ga babanku ya dawo. Wasu yara ne suka dinga fitowa daga bukkan. Abba ya saukar da kanshi ƙasa ganin babu riga a jikin matar. Duk da baya ganin fuskokinsa da kyau saboda dare ne bai hana shi ganin yaron da ke shan mama ba. Tsalle suka hau har wasu mutane suka fito daga bukkoki su suna leƙowa. Ganin haka Habu ya ce ba mu asabari mu zauna, magana za mu yi ba dawowa ne ba. Da sauri ta kalli yar ta ce mai roɗa ko asabari babanku ya zauna. Da sauri yarinyar ta shiga ciki ba jima ba ta fito da asabari ta shimfiɗa. Abba na ƙoƙarin zaunar da Rahima ta kwanta tana buɗe idanuwan suna kallon kowa. Zama matar ta yi ta kalli yaran da suke tsaitsaye suna kallon baban nasu, duk maza ga baki ɗaya kansu ɗaya kamar ya shida ta haifa. Sai wani babba da yake sanye da kayan Fulani da tsayin shi ɗaya da Mairo wacce take ita kaɗai ce macen a yaran. Sai wanda aka ba ma nono shi ma namiji ne ya kama yara tara cif cif, yaran kuma bakwai ne. A natse Habu ya ce kin ga wannan shine alhajin da nake faɗa miki da ya bani aiki a binni. Da sauri ta kama baki ta ce la shine baka gaya min ba, ke Mairo kawo Alhaji fura dan Allah ya sha. Da sauri Abba ba tare da ya ɗago kai ya kalle su bai ce ake bar shi nagode, magana na zo na yi da ke dan yanzu nan za mu koma. Da sauri ta gyara zama ta ce to to ina jin ka. Alhaji Abba ya nuna Rahima da ke kwance kusa da shi da ta buɗe idanu sai tana kallon kowa a wurin ya ce na kawo miki yata ki riƙe min ita na tsawon wata 6 ne, ki sa mata tsaro ba na wasa ba, banda haka zan biya ki kin ji, sannan zan aiko muku da kayan abinci gobe, dan Allah zaki riƙe min ita. Da sauri ta ce Alhaji har da su biya nawa zaka biya ni to, dan kaga yar bukkan nan mu tana mana kaɗan, ni da yara tara ga kuma ta 10 ta kawo mana dole sai. Da sauri Habu ya ce Ladi. Hannu Abba ya ɗaga mai ya ce barta, nawa ake gina bukka a nan? A hankali ta ce sun ƙara mai kuɗi, da murtala 4 ne yanzu murtala 10 ne wallahi, wasu ma har murtala 11 suke karɓa. Bandar yan dubu guda biyu Abba ya ciro ya miƙa mata ya ce ga 200,000 a gida bukkan na block a muku ginin, sannan sauran kuɗin shi ki riƙe ki kula min da ita, ga kanan ga ta nan ga kuma kayanta, in ta yi ba daidai ba ki gyara mata, amana na baki ita dan Allah kar wanda ya nuna mata hanyar barin garin nan, na san ko za ta shekara ba za ta taɓa ganewa ba. Ruɗewa kam Ladi ta ruɗe ƙarshen ruɗewa ma, ganin uban kuɗaɗen da Abba ya bata kamar a mafarki. Dama su ne 'yan gayen ƙauyen nan saboda baban su Safara da ke aiki a birni, yanzu kuma ga wa'annan kuɗin ga yarinyar birni ai bakanta Da sauri ta ce, "Wallahi wallahi na ɗauka zan kula da ‘yarka, na rantse da Allah, amana na ɗauka halal." Ta kalli Habu ta ce, "Ka gaya mai komai nan ƙauyen ko?" Kafin Habu ya magana Abba ya ce, "Ya sanar da ni, kuma dama irin ƙauyen nan nake so ta zauna a ciki, ko mai ya taso a yi ba damuwa, wallahi nan da wata 6 zan zo na ɗauke ta." Murmushi ta ce, "Masha Allah, Allah ya kusan ba mu jika kenan." Murmushi Abba ya dan bai gane Hausan nata sosai ba, ya ce, "To mun tafi, Habu tashi mu tafi." Wani irin zabura Rahima ta tashi tsaye tana kallon Abba da ya tsaya yana kallon ta ce, "Abba, ina za ka ka bar ni a nan? Su waye wa'annan ɗan?" Ko kallonta Abba bai yi ba dan bai ma so ya magana da ita, tsabagen haushin da ta da yake ji. Ya ce, "Ladi, a riƙe ta kar ta biyo mu, mun tafi." Mika masa fara yaron hannunta matan ta yi ta kama Rahima gam ta riƙe, hakan yasa Rahima ta shiga kokawa da ita amma ta kasa ko da fuske hannunta. "Ka kai ni can wani wuri da ban san su ba, yau kuma ka sake kawo ni wani wuri da ban san kowa ba. Abba, wai me na muku da ba wanda ke sona? Abba, ka tafi ka bar ni kuma." Abba yana jin duka kalamanta duk da sun mugun taɓa shi, amma ya daure ko juya bai yi ba har suka ɓace mata daga gani. Yana ji tana kuka tana kwala mai kira har suka shiga daji ya daina jin kukanta. Sai da suka ga sun ɓace ɓar sannan Ladi ta sake ta, ta kama hannunta gudun kar ta gudu, ta ce, "Kin ga mu je ɗaki, dare yayi ki bacci yar nan." Fashewa da kuka Rahima ta yi ta ce, "Dalla can sake ni." Zanta Ladi da ta cikin yar burkan da ita, yaran suka biyo su duk suka shigo ciki. Ɗakin babu komai sai kwanuka da aka jera, irin kwanuka daɗin nan masu kama da langar tuwo da miya, sai asabari da aka shimfiɗa a ƙasa, sai buhun siminti da taga lodi lodin kaya a ciki kamar kayan sawan su ne. Ɗakin zannan fitsari washe baki Ladi ta zaunar da ita kan asabari mai kyau ta ce, "Sannan da zuwa yar birni." Ta kalli Mairo da zauna kusa da ita tana kallon Rahima kamar za ta haɗiye ta. Ta ce, "Kawo ma yar birni fura da nono ta sha." Muke musu kafaɗa Rahima ta ce, "Ba za a sha ƙazamin fura da nonon ba." Da sauri Malle ta kalle ta cika ce, "Kika ƙara ma maman rashin kunya sai na fasa miki baki a rado." Babban namijin ne da ya shigo da akwatin Rahima yana wasa da tayoyin kafar trolley, ya ɗauko kai ya kalli Mairo ya ce, "Dalla to da ke ta yi ki wuce ka kawo mata furan aka ce." Wafa Mairo ta yi ta bajan ranta randa, shi kuma saurayin ya tawo kusa da maman ya zauna yana washe mata haƙora ya ce, "Mama, dan ba ni wani abu man cikin kuɗin." Haran shi maman ta yi ta ce, "To sannu, tunda ina tsoron ka. Kaga gobe da safiyan Allah mai za ta je saro mini gyaɗa da masara su ta sallah za ta na riga na fita ne wallahi na kece raini sari zan yi na kece raini na azo a gani sai na siya amfanin gonan tas, sai dai mu zo suna siya a wurina." Furan mai ta kawo ta ajiye mata a gabanta. Rahima ta sa kafa ta shura furan ya zube. Da sauri Ladi ta ce, "Ke yar birni, zan ci miki kaniya fa. Huran kika zubar ya san zan bata miki rai fa. Ke ƙauyen nan ba a haka mai wulaƙanta abinci. Kyalli madan na zuwan mai daddare wallahi bari na ki ga yanzun nan zaki gansu sun zo. Muna da dodanni kala-kala, akwai abubuwa a garin nan da in har zaki kwantar da kanki mu yi zaman lafiya zan kare ki, in kuwa kika ce a'a barin ki zan yi, dama kin ishi ubanki ne daga gani ya kawo min ke riƙo." Hararan ta Rahima tayi tana share ƙwalla kafin ta wani iri kife kanta akan gwiwa ta juya musu baya tana kuka sosai dan ba ma ta san ganin su. Ta gaji da komai da kowa tun tana jin sama sama suna lissafin abubuwan da za a yi da kuɗin gobe har ta ji suru sun yi bacci. Kasa bacci ta yi ta tashi ta zauna tana kallon su dukan su cakure a ƙasa a ɗan tsukurkulin ɗakin nan sai uban minshari suke, barin ma wanda ta ji an kira da Masido da ke minshari kamar wata katuwar tirela na zuwa. Mai racho a bayanta sanye da kayan jikinta tana bacci tana surutai. Da farko bata ji dan ji ta yi kamar surutai tana wani yare. Watsa mata harara Rahima ta ce, "Kin dai cimma aljanin da ya biyo ki a mafarki kina ihu kin hana mutane bacci." Tsaki mai ta ja ta miƙa hannu ta ɗauko fitilan za ta kashe. Da sauri Rahima ta ce, "Kar ki kashe, tsoro nake ji." Haranta mai ta ce, "Fitilan ki ko namu?" Rasai ta kashe fitilan ta koma ta kwanta tare da kangame jikinta. A hankali Rahima ta kwanta ta juya mata baya. Tana kallo bango ta rinsa ido sosai, hawaye na fitowa daga idanunta. Wani ƙara kamar na busan algaita ana bubbuga ganga da ta ji a kunnenta ga kuma ƙaran kuka da ta ji tana ji yasa ta buɗe idanuwanta a hankali. Cikin bacci ba tare da ta jiyo ba tana ƙoƙarin wasakewa daga baccin. Daga can waje tana ta ji ana bubbuga gaggan, ta ji ana faɗin, Wadugaga na jiran Mairo, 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 ubangijinki na jiranki. Sai aka shiru aka ci gaba da bubbuga gangan. Karan kuka ta ji sosai da bata san na waye ba. Sai can ta ji muryar matar jiya Ladi ta ce, kin ga Mairo, kar ki ja min bala'i, ki tashi ki bi su ku tafi. Daga yau sai gobe fa shikenan ya gama, ki ma hankalinki ya kwanta. Tashi ki bi su, kin san dai in har kika bari gari ya waye kin san abin da zai biyo baya. Tashi ki tafi yar kirki. Muryar Mairo ta ji can ƙasa tana shashshekan kuka ta ce, mama da zafi, mama me yasa ake mana haka ne? Yaushe za ku canja wannan al'adan? Eh mama, wallahi na gaji. Ya zo a kashe ni ɗin. Da sauri Ladi ta ce, wallahi zan fita na ce musu su zo su ɗauke ki. Yanda aka yi abin nan da ke haka ni ma zamani na aka yi da ni. So kike a mana dariya a dinga nuna mu a gari? Ba bakon abu ba ne, kowa ya san da hakan. Mahaifinki ma haka. Wuce ki tafi, kin san zaki je yo min sari anjima, kin ga kina dawowa da safe sai mu je. Wuce ki tai. Alamun tafiya ta ji, sai ta ji Ladi ta ce, yauwa Allah ya kiyaye, sai an dawo. Bata ƙara jin kukan Maimuna ba ko muryanta. Sai dai ajiyan zuciyar da ta ji Ladi ta sauke, ta ga an kashe fitilar ɗakin yayi duhu. Tambaya kanta ta yi, to ina aka kai Mairo? Su waye masu kiɗan nan da suka zo suka ɗauke ta da daren nan ne ko asuba ne ma yanzu oho. Ta taɓe baki ta ci gaba da baccinta. Tun masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.